A cikin labarai da ɗumi sa, shugaban majalisar ƙasar Iran ya caccaki ƙasar Amurka akan cewa Iran ba ta da sauran amincewa da ƙasar Amurka, inda ya bayyana waɗansu tarin zarge-zarge masu ƙarfi. A wani rahoton daban kuma, tsohuwar mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta caccaki shugaban ƙasar Amurka Trump, inda ta bayyana cewa ya shiga rikici da ƙasar Iran ne ba tare da zaɓinsa ba, sai dai an tirsasa shi ne. Arewa Presenter Sadiq Mahabir ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarai da rahotannin na wannan safiya. Mu je ga rahoton kai tsaye. A cikin wasu sabbin rahotanni na baya-bayan nan, shugaban majalisar ƙasar Iran Muhammad Baqir Ghalibaf ya bayyana a gaban mataimakin shugaban ƙasar Amurka, ma'ana JD Vance, inda ya bayyana cewa ƙasar Iran ba ta da cikakkiyar yadda ko kuma amincewa tsakaninta da ƙasar Amurka a lokacin da ake gabatar da wani zagaye na tattaunawa a birnin Islamabad ɗin ƙasar Pakistan. Ghalibaf ya shaida mataimakin shugaban ƙasar Amurka JD Vance kai tsaye cewa ba mu da yadda tsakaninmu da ku. Wannan furici ya zo a lokacin da ake gabatar da zagayen tattaunawa a birnin Islamabad a yunkurin da ake na samun sasanci da kuma tattaunawar neman hanyoyin sulhu tsakanin Amurka da Iran a cikin babbar rikicin da ya gudana. Ghalibaf ya zargi ƙasar Amurka da yunkurin mai da ƙasar Iran kamar Venezuela domin cin moriyar arzikin ɗanyen man fetur, kamar yadda ya bayyana. Ghalibaf ya zargi ƙasar Amurka da cewa ƙasar ta fi mai da hankali gurin karewa da kuma cika muradun ƙasar Isra'ila. Sannan ya bayyana wani babban zargi wanda ya bayyana cewa ƙasar ta Amurka tana yunƙurin ganin ta mai da ƙasar Iran kamar Venezuela domin cin moriyar arzikin ɗanyen man fetirin ƙasar. Wannan yunƙuri da kuma martani daga ƙasar Iran ya ƙara nuna asalin yadda rikici da kuma rashin jituwa ke gudana tsakanin waɗannan ƙasashe a lokacin da ake neman hanyoyin sulhu domin taƙaita wannan al'amari. A wasu sabbin rahotanni daga birnin Washington DC a ƙasar Amurka, tsohuwar mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka Kamala Harris ta cicciki shugaban ƙasar Amurka Trump, inda ta bayyana cewa ya shiga cikin rikici kai tsaye tsakaninsa da ƙasar Iran ba tare da amincewa ba, ma'ana an tirsasa shi ne shiga cikin wannan rikici ba tare da amincewa ba. Kamala Harris ta bayyana cewa shugaban Amurka Trump ya shiga cikin wannan rikici ne sakamakon rashin zaɓi, inda ta bayyana cewa tsare-tsaren Firaminista ne Netanyahu su suka tilasta shugaban ƙasar Amurka Trump shiga wannan rikici ba tare da zaɓin ransa ba, kamar yadda kafar watsa labaran Hindustan Times ta rawaito wannan labari. Harris ta bayyana cewa wannan mataki ya saba da dacewa da kuma muradu da amincewar 'yan ƙasar Amurka, inda ta bayyana cewa lamarin ya zo a lokacin da ƙasar Amurka take buƙata tare kuma da neman waɗansu hanyoyi domin sauƙawa 'yan ƙasa, ba burin kashe kuɗaɗe waɗanda ba su kamata ba a cikin al'amuran da ba su shafi ƙasa ba. Wannan furici yana zuwa a lokacin da ake ci gaba da samun musayar ra'ayi a fagen siyasar ƙasar Amurka, musamman akan alfanun shiga wannan rikici da kuma rashin alfanunsa ga 'yan ƙasa.